Assalamu alaikum jama'a. Sunana Kabir Haruna, wanda aka sani da Kalu Daɗin Kowa, jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Ga wani sako mai haɗi da tambaya a gare mu. Ya ku 'yan uwana 'yan Najeriya, musamman Hausawa da Fulani, Ibo da Yoruba, Musulmai da Kirista, da ma sauran nau'ikan yaren da muke da su a Najeriya. Shin ina hankalin mu yake ne? Ina kuma tunanin mu yake? Ina arzikin ƙasar mu? Ina ma'adanan ƙasar mu? Da sauran arzikin da Allah ya yi mamu mu 'yan Najeriya. Mu sani cewa wannan arziki da Allah ya yi mana dama ce gare mu 'yan Najeriya da ya kamata mu yi amfani da ita wajen morarta, domin ko da bayan ba mu rayu, bayan mu za su yi amfana da ita. Mahaifanmu, 'yan uwanmu, jikokinmu da sauran waɗanda duk za mu iya bari a baya. To amma fa na san cewa da ni, da ku, da su, da mu duka za mu so mu amfani wannan garaɓasa, ko in ce arzikin da Allah ya hore mana a Najeriya. To amma fa hanya ƙwara ɗaya ce tilo da za mu iya morar wannan arziki da Allah ya bamu a Najeriya. Wannan hanya ba kowace hanya ba ce ba, illa hanyar zaman lafiya.
Tabbas hanyar zaman lafiya ita ce hanyar da za mu bi domin mu ga mun mori arzikin ƙasar mu.
To idan ka haka ne, ashe ya zama wajibi da ni, da kai, da mu, da su mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, kuma mu haɗa hannu da hannu, mu ga cewa mun tabbatar da zaman lafiya a ƙasar mu. Ta wace hanya? Ta hanyar da za mu kiyaye kayan wani kada ya zamanto namu, ta hanyar da za mu kiyaye faɗa tsakanin junanmu, ko ta hanyar yare ko ta hanyar addini. Hakan shine zai haifar mana da zaman lafiya a ƙasar mu. Wannan saƙo ne na musamman daga mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, Dallatin Katsina, Matawallen Hausa.
Haɗin gwiwa da daraktan kuɗi da mulki na ƙaramar hukumar Batsari, Alhaji Iyal Yahaya Rinka.